Yau interview mu ta kasance ta yammaci. Na san za ku biyo mu ku ga inda muka shiga yau.
Bar wasa, ka nemi ƙwarewa, nasara za ta biyo ka.
Ta kama mu yau a ƙafa za mu tsallaka mu je inda za mu. Yauwa. Nan da kuke gani wani ɓangare da ke cikin Farm Center, kun gan mu nan ga mu mun tsallako. Wani ratse ne muke biyowa nan da kuke gani inda ake samar da ƙanƙara ne haka, masu kasuwancin ƙanƙara, sai muke ratsowa mu tsallako. Kun gan mu mun fito Zaria Road, nan wajejen Gyaɗi-Gyaɗi za mu tsallaka titi domin mu ƙarasa inda za mu ɗauki interview. Yanzu duk tsayin nan shafe shi zamuyi daga Gyaɗi-Gyaɗi ta Zaria Road zuwa Gyaɗi-Gyaɗi ta Court Road. Masha Allah, ga mu mun ɓullo Gyaɗi-Gyaɗi kan Court Road. Gashi nan Gyaɗi-Gyaɗi Arewa. Za mu tsallaka titi, ga babbar kotu can, ga High Court logo nan. Mutane ne da suka fuffuto, an gama shari'a, daman yamma ta yi. Nan ma da kuke gani babbar kotu ce. Daga babban kotun nan sai inda za mu je. Nan shine Council of Ulama. To nan za mu shiga, a nan interview tamu za ta kasance. Yanzu mun zo, mun tarar ma ba su ƙaraso ba su. To za mu ɗan jira su. Nan mun sha tafiyar ƙafa, kun gan mu duk mun yi laushi. Daman malam za mu yi wa interview, to kuma Allah yi wa waƴansu 'yan uwa rasuwa, sun yi hatsari. Sai aka ce malam shine zai yi musu sallah. Dalilin da ya sa muka samu jira kenan. Nan gashi muna fito da kayan mu, za mu shigar da su ciki. Ba mun shiga nan da kuke gani duk mutane ne, kun san malam mutane yawa suke yi ma. Gashi nan dai mu ma mun ajiye kayan mu, layin mu ya zo sannan mu samu mu shiga. Mu daman nan gida ne, malam mun saba zuwa wurin shi interview. Dole sai mun jira. Time ɗin ma magariba ya yi ne muka yi alwala domin mu gabatar da sallah. Lokacin da malam ya shigo sallah ne muka yi wuf muka shiga, muna harhaɗa kaya saboda mu ɗan rage time ɗin. Ba sai lokacin da aka kira mu ba mu jan time gurin haɗa kayayyakin kamar dai yadda aka saba gurin haɗa kaya. To daman ma interview mu ta malam ta yau lamari ne zai ɗan ba mu bayani a kai. Za mu je mu yi continuity. Masha Allah, yau kun ga inda muka shiga.
Ka gaji ka huta, ka ci gaba da aiki. Haƙuri matakin nasara.